Bagidajiya, littafi na huɗu. Alhamdulillah. Kafin in ce komai, zan ɗan yi mana wani ɗan tunatarwa akan wani ƙissa da ya faru a zamanin Khalifa Umar ɗan Khaɗɗab. Wata rana wasu mutane suka zo su uku, suna riƙe da wani saurayi. Suka zo suka ce, ya Amirul Mu'minina, muna ƙaran wannan mutumin saboda ya kashe mana mahaifinmu. Khalifa Umar ya dubi saurayin da kyau ya ce, don me ka kashe musu uba? Saurayin ne ya ce, ya Amirul Mu'minina, ni makiyayi ne. Raƙumata ce ta shiga gonar shi, ta ci gonar, ta ci itaciyar gonarsa. Sai ya ɗauki dutse ya bugi raƙumin da shi, nan take raƙumin ta mutu. Ni ma haushi ya kama ni, na ɗauki wannan dutsen da ya bugi raƙumin na buge shi da shi, shi ma sai ya faɗi ya mutu. Khalifa Umar ya ce, to yanzu saboda haka ka san haddi ya hau kanka? Saurayi ya ce, ya Amirul Mu'minina, a yi mini uzuri kaɗan saurara min zuwa kwana uku, saboda mahaifina ya mutu ya bar ni ni da ƙanwata, kuma ya bar mana dukiya. Idan yanzu aka kashe ni, dukiyan nan da ‘yar uwata za su tozarta. Khalifa Umar ya ce, to waye zai lamunce ka a nan? Saurayin ne ya duba a cikin sahabbai, ya nuna masa sahabi Abu Dar. Khalifa Umar ya juya ya ce, ya Abu Dar, za ka lamunce shi? Abu Dar ya amsa da na'am, zan lamunce shi. Khalifa Umar ya ce, kai haba ya Abu Dar, ta ya za a yi kai ma mutum lamuni baka san mutum ba, ka lamunce masa? To idan ya gudu, ka san haddi zai koma kanka? Sai Abu Dar ya ce, na yarda, na amince, na lamunce shi. Saurayin na ya tashi ya tafi. Bayan kwana biyu aka shiga kwana na uku, saurayi bai dawo ba. Hankalin kowa ya tashi akan Abu Dar, kar haddi ya koma kansa. Dab da sallan mangariba sai ga saurayin nan ya zo a gajiye. Ya tsaya a gaban Khalifa Umar ya ce, gani gare ka ya Khalifa, na miƙa dukiyar da kuma ƙanwata a wurin kawuna, a halin yanzu ina hannunka, sai ka tsaida haddi a kaina. Cike da mamaki Khalifa Umar ya ce, ya kai wannan saurayi, me ya dawo da kai bayan ka samu daman da za ka iya guduwa abinka? Saurayin ne ya ce, ya Amirul Mu'minina, tsoro ne ya kama ni, kar a ce cika alkawari ya ƙare a cikin mutane, wannan dalili ya sa na dawo. Khalifa Umar ya jinjina kai ya juya ga Abu Dar ya ce, kai kuma me yasa ka lamunce wa mutumin da baka san shi ba, ko baka san komai akan shi ba? Abu Dar ya ce, ya Amirul Mu'minina, tsoro ne ya kama ni, kar a ce alheri da kyautatawa ya ƙare a cikin mutane, shi yasa na lamunce masa. Wannan jawabi da suka yi ne ya yi mugun tasiri a waɗanda suke ƙara ga masu neman jinin mahaifinsu. Nan take su ma suka ce sun yafe wa saurayin nan. Khalifa Umar ya ce, don me kuka yafe masa? Suka ce, ya Khalifa, tsoro ne mu ma ya kama mu, kar a ce afuwa da yafiya ta ƙare a cikin mutane, shi yasa muka yafe masa. Allahu Akbar. Kun ji manyan bayan Allah. To ni ma mai nishaɗantar da ku, na isar da wannan labari da kuma tunatarwa a gare mu baki ɗaya ne, saboda ina tsoro kar a ce tunatarwa da nasiha ko kuma kira zuwa aikin aikata alkhairi ya ƙare a cikin mutane. Dan Allah, ‘yan uwa, ɗan uwa, ‘yar uwa, Duk wanda ya saurari wannan ɗan tunatarwa ko in ce nasiha, ya yi ƙoƙari ya tunatar da ‘'yan uwa domin kada yaɗa alkhairi ya ƙare a cikin mutane. Allah ya sa mu dace. Wannan shi ne ɗan takaitaccen tunatarwarmu na yau. Sai dai in ce mu je zuwa cikin littafin Bagidajiya, littafi na huɗu, don jin yadda za ta kasance. A littafi na uku dai na san ba ku manta da inda muka kwana ba. Don haka mai nishaɗantar da ku yake muku fatan alkhairi da fatan kasancewa cikin ƙoshin lafiya a cikin littafin Bagidajiya. Sai dai kawai in ce a yi sauraro lafiya.
To alhamdulillah. Ta cika fam. Hajiya ya bi ta jingina bayanta ganin tana neman faɗuwa. Zuciyarta ta ci gaba da tafarfasa, idanunta suka canza launi. Khalid ne ya ci gaba da razana inda ya juyo ce, Hajiya ya bi ta ce, Khalid fa kace Alhaji. Inda da alhamdulillah a cikin littafi da ya gabata dai littafi na uku ina ga inda muka kwana kenan. Alhaji Kabir ya gyara zamansa tare da har da kafafunsa ya ƙarewa fuskokinsu kallo. Ya kula da yanayin da suka shiga gaba ɗayansu, ya ɗan yi murmushi ya ce, haka na ce ya bi. Khalil ɗana zan je nema wa auren Karima saboda na ga dacewar hakan ɗin kuma zai dace da ita. Hajiya Yabi ne ta ɗago sosai, shi ɗin ne ya amince yana son Karima Alhaji. Alhaji Kabir ya ce, oho, kenan sai ya amince zan zartar da hukunci akan ɗana, ɗan manawa? To idan baki sani baki sani, shari'a ne ta bani dama in zaɓa wa ɗana matan da ta dace da shi ya aura, saboda haka Karima ne na ga ta dace da shi. Don haka zan nema masa aurenta, idan kuma ban isa ba sai ya bijirewa umarni na yayi duk abin da ya ga dama. A lokacin ne Kalilai ajiyar zuciya ya ɗauke na ɗauke wutan da ya na ɗan lokaci, sai dai kalaman Abba ne suka hana shi wata magana. Banda iska da yake hurowa daga bakinsa saboda matsanancin hucin da kirjinsa yake yi, yana yin wani irin yanayi. Ya yi haka ne ta hanyar haɗa hannunsa biyu a bakinsa yana huro da iska cikin zafin rai. Hajiya Yabi ta ce, haba Alhaji, tun yaushe aka daina wannan abin, wannan wayewa, aka daina wannan abin, wayewa da ilimi sun zo, wayewarka da iliminka komai fa Alhaji, gaskiya dan Allah ka canza. Kamar Khalil ya dace a ce a bar shi ya zaɓa wa kansa abin da yake so, yanzu ba a makara ba, zaka iya an sa shi ya bijire, zaka iya bar shi ya zaɓi abin da yake so. To shikenan, ba sai ki sa shi ya bijirewa umarni na ba, ni kuma kin ga in kika sa shi ya bijirewa umarni na sai na zartar da nawa hukunci akan ki tunda ina da iko. Alhaji Kabir ya furucinsa cikin fusata da ɓacin rai ya fita, ita kuma Karima jikinta har rawa yake saboda tsoro. Abba na fita Khalil ya miƙe ba tare da yawa kowa magana ba. Hajiya ya bi ta yi shiru. Tashin hankali ne yasa Sumayya ta bi bayanta ita ma bayan ta watsa wa Karima wata harara, gaba ɗaya komai ya kwance wa Karima. Zaɓin da Abba ya mata zaɓi ne da bai dace da ita ba. Khalil wanda ta san ya tsane ta kamar yadda ya tsani mutuwarsa shine wadda Abba ya zaɓa mata a matsayin mijin aurenta. Ita kam ta gwammace ta aure Alhaji Babale domin ta san duk matsalar da Abba yake guje mata za ta zo mata da sauƙi akan matsalar da za ta fuskanta akan auren Khalil. Tabbas bata san zaɓin da Abba zai mata ba kenan da ta amince da auren Alhaji Balarabe tun farko kawai. Tun wuri gwara ki faɗa wa Abba kin amince da auren Alhaji Babale, ya haƙura kawai da kai kayan Khalil. Shawaran da ta yanke kenan a cikin sakwanni kalilan ta da sauri ta nufi falon Abba ta yi sallama, ya amsa a tsaye yake da alama magana yake na shirin fita zai. Ki shigo mana. Ya mata izini ta shigo ta durƙusa gabansa. Abba sai kuma ta kasa cewa komai. Anya kuwa na yi wa wannan bawan Allah halacci idan har na dubi tsabar idanunsa na ce ba na son ɗansa? Wannan yana nuni da cewa na ƙi jininsa fa kenan, kuma ban amince da zaɓinsa ba, mutumin da ya ɗauke ni tamkar ‘yarsa na cikinsa. Ya dai Karima, ke nake sauraro. Abba ne ya katse mata tunanin zucin da take, maimakon magana sai ta kawai fashe da kuka. Subhanallahi Karima, me yasa kike kuka? Abba ne ya faɗi haka tare da durƙusowa gabanta. Menene Karima? Don Allah gaya mini, bana son wannan kukan naki, bana son abin da zai tayar miki da hankali ko damuwanki. Menene? Ta girgiza kai. Babu komai, don Allah ki gaya mini me, bana son kukan nan. Abba ya ci gaba da rarrashinta. Khalil ɗin ne baki so? Ta girgiza kai. Hajiya ya bice ta miki wani abu? Nan ma ta girgiza kai. To Karima, share hawayenki, ni fa Gani da ne in zaɓin da na yi miki ne bai miki ba, ki faɗa min. Ta saurin cewa, "A'a Abba, ba haka ba ne." "To me yasa ki kuka?" "Abba, ina son in bi ka kamar ne, ina son in ga ƴan uwana." Abba ya ajiyar zuciya, "Haba Karima, akan wannan ne kike kuka da hawaye? Da kin faɗa min tun wuri da na shirya tafiyan da ke. Ai da na yi niyya ne sai mun dawo, in komai ya daidaita sai na haɗa ki da innanki Hauwa, sai ku je ku yi kwana 2 a can. Amma tun da kina son zuwa shikenan, ki shirya, kwana 3 kawai za mu yi." Zuciyarta dai ta ji daɗin tsarin Abban nan da ya na zuwanta Kamaru zai fi kwanciya a ranta. Tana tunanin halin da za ta shiga bayan tafiyar Abba ne, shi yasa kawai damuwanta ya yawa tare da fargaba na hukuncin da mama da ya Khalil za su yi a kanta. Shirun da ya Khalil ya yi nan ba wai yana nufin ya yarda ya karɓe ta matsayin matar aurensa ba ne, a'a, ya yanke hukuncin da zai ɗauka a kanta ne kawai domin ya yi tunani. Duk suna jiran tafiyar Abba ne, gashi nan ba ta sha'awar su sake zuwa gidan Inna Hauwa, bare ta tambayi Abba ta je can ta zauna kafin dawowarsa. Don haka kawai sai ta shiga shirya kayanta, zuciyarta na cike da ruɗani da damuwa da bugawa. Hajiya Yabi ne take ta zariya a tsakiyar ɗakinta, hankalinta ya gama tashi da bayanin da Alhaji ya yi, ga kuma wani abin da ya mugun ɗaure mata kai. Khalil bai nuna damuwa da hukuncin da Abba ya yi ba a kansa. Kenan Khalil ɗin yana so ya nuna wa Abba baya so tun kafin ta yi magana ma, amma hakan ya gagara. To shi ma Khalil ɗin baya son Kariman ne ko yana son ta ne? Wannan tunani da ta yi ne ya hana ta tsayuwa, bare kuma har ma ta yi wani abu. Ta shiga zirga-zirga tare da kiran wayan Khalil, amma har sau uku tana kira bai ɗauka ba. Daga ƙarshe da ya gaji ma kawai sai ta katse. Karima ne ta yi sallama ƙofar ɗakin Hajiya Yabi, ta amsa a fusace, ta durƙusa gabanta, "Mama, ni zan tafi, ina kuma fatan za ku yafe mini." "Ina kuma za ki je, baƙar munafuka?" "Zan bi Abba Kamaru ne can." Hajiya Yabi ta sauke numfashi, "Matakin da kika ɗauka wa kanki ya daidai, domin kin san abin da zai iya haifarwa zaman ki a gidan nan. Amma ina so ki ɗauka wa kanki da kanki mataki na biyu na kin amincewa da auren Khalil, domin ke ma kin san abin da hakan zai haifar." Karima kanta na ƙasa, bata iya magana ba, sai dai ajiyar zuciya da ta yi, domin ta yarda da abin da ta shawaran da Hajiya Yabi ta bata. Hakika auren Khalil shine mataki na biyu da za ta ɗauka wa kanta shiga na matsala, domin bata hango ƙarshen matsalanta ba in ta amince. Ta miƙe jikinta a sanye, Hajiya Yabi ta bi ta da harara. "Allah raka taki gona." Kalaman da suka yi wa Karima rakiya kenan lokacin da ta fice daga ɗakin. A lokacin Abba ya fito nufi ɗakin ta, ta yi saurin kaucewa domin ba shi hanya. "Karima, kun yi sallama da Hajiya ne?" ya tambaya. "Mun yi sallama," Abba ya ce. "To idan kin fita ki ce da Manu direba ya fito da motar, gani nan zuwa." "To Abba." Ta faɗi haka lokacin da ta sauko daga bene irin mai taku kaɗan ɗin nan. Da sauri kawai kaɗai ya isa ka gane tana cikin ruɗu da tashin hankali. Kwakwalwarta ta hautsi ne mata ne da tunani barkatai, sai ƙwalla da ta cika mata idanu. Lokaci kaɗan Alhaji Kabir ya sallama tare da shiga ɗakin Hajiya Yabi. Tana zaune bakin gadonta, ta yi tagumi da hannuwanta bibbiyu. Ta amsa sallamar, ta sauke hannu, kallo ɗaya ta yi masa ta ɗauke kai. Bai damu da abin da ta yi ba, domin shi ɗin ma ya san za ta yi abin da ya fi haka akan Karima, yarinyar nan da take da baƙin jini a wajenta. Shi kansa ya gane tsanar da ta yi wa Karima ta zarta hakan ɗin ma, amma bai ɗauki abin ya kai ga haka ba. Ya ɗauka za ta ƙaunace ta ko da kaɗan ne. Karima ta zamo tamkar ita ta haifi wadda take gani, hakan ba zai taɓa yiwuwa ba. Binto to Binto, ni zan tafi, ya ce da ita. Hajiya Yabi ta ɗago da kai rai a ɓace, ta kasa ce masa komai. Shi kuma yadda yake ji a zafin da yake ji yanzu, ba dan tafiya zai bi, wallahi da sai ya mata abin da ba haka ba. Shirun da ta yi nan ya ƙara shirun da ta yi ƙara tunzura shi, shi ma bai sake mata magana ba, ya juya zubur ya tafiyarsa. Sai ga Hajiya Yabi ta miƙe ta biyo bayansa domin masa rakiya. Suka jera suna tafiya suna saukowa daga bene. Ce, "Bintu kenan. Ina so fa ki fahimci wani abu, amma kin kasa fahimta. Ni ɗin nan fa da kike gani na, ba zan taɓa yin wani abu na ƙuntata ma rayuwarki ba. Ina son ki, ina so kuma ki fahimci manufata akan yarinyar nan, domin in taimaka mu ceto rayuwarta daga faɗawa ƙunci da damuwa ne na gidan da za ta kasance. Allah zai ba mu lada." Hajiya Yabi ta yi shiru, ajiyar zuciya ta yi, "To Allah ya tabbatar mana da alkhairinsa, Allah ya dawo da kai lafiya." Alhaji Kabir ya murmushi ya ce, "To shikenan, wannan ya fi, kin faranta mini, kuma dole ne ma na faranta miki da kyauta ta musamman idan na dawo. Saboda haka zan kyautata miki. Ki lallaɓa Khalil, na sani yana cikin fushi. Idan na dawo na tarar ya haƙura, shikenan ya karɓi zaɓi na. Zaki mamakin kyautar da zan miki. To Allah dai ya taimaka, in Allah ya yarda zan yi ƙoƙarin shawo kansa." Alhaji ya ce, "Yawwa ya bina."
Ya faɗi haka yana mata wani kallo, duka suka yi dariya gaba ɗaya. Har bakin mota ta raka su suna ɗaga musu hannu. Karima na cikin mamakin abin da ya faranta ran Hajiya Yabi. Lokaci ɗaya suka ɗauki hanya sosai, tun Karima na jin hiransu har bacci ya ɗauke ta, babu abin da ya shafe ta. Bacci mai daɗi take a cikin tafiyan wadda ta jima bata yi irinsa ba. A yau dai zuciyar Samir dai ta gaza hutawa da tunanin Karima a gefe guda fa kenan. Haka ya taso lokacin da ya zo, ko da muryarta yana so ya ji a waya, amma hakan ya gagara. Ya kira landline na gidan ko yaushe a ce bai samu Karima ba. Duk wayar da yake yi da Yabe yake yi ita take ɗauka, shi kuma yana jin nauyi ya ce Karima yake son magana da ita. Da zaran sun gaisa sai dai kawai ajiye wayan. Gashi honorable speaker ya hana matsawa daga kusa da shi a cikin shirye-shiryen haɗa kamfanin da ake, duk abubuwa ya haɗu da za a buɗe domin sa. Komai an gina, komai yana nan, yana so kawai ya gani ne. Haka ya zame masa jiki daga ofis ɗin speaker na cewa zai je gida. Haka ya kasance. Daga nan kawai speaker da cewa zai je gida ya dawo, ya hawo jirgi sai Kano. Ba jira ya yi ba, kawai ya hawo babur ya nufo gidan. Motar su Karima na barin gidan, shi kuma mai mashin ɗin shi yana saukan shi, yana ƙoƙarin biyan sa kuɗi kuwa mai gadi ya buɗe wa Khalil gate. Khalil ya figi mota ransa ɓace, bai kula ma da Samir ba har sai da ya kwaɗa masa kira, ganin yana neman ya shige shi. Jin muryar Samir ne yasa ya maida ya fito da sauri ya buɗe masa gaban mota yana mai masa nuni da ya shigo. Samir ya yi niyyar shigewa ne, ce ya dai. Ganin yanayin fuskar Khalil ne yasa ya bi umarninsa, ya san babu lafiya, kawai ya shige motar. Nan take zauna ya maida ƙofa ya rufe, shi kuma gaba ɗaya kawai tashin hankalinsa ya gama tashi. Khalil ne ya kashe motar ɗin gaba ɗaya, ya rungumi steering motar, ya ɗora kansa ya rushe da kuka. Hankalin Samir ya mugun tashi, babu abin da ya zo a ransa illa mutuwa. Ganin ran shi a ɓace gashi nan, gani rai ne kaɗai, saboda rashin rai ne kaɗai zai sa Khalil cikin wannan hali, ran ma irin na iyaye ko kuma mama ko abba. Ya yi ƙarfin hali ya dafa kafaɗan Khalil ya ce, "My bro, my bros, what happened? Don Allah ka faɗa min me yake faruwa." Duk maganan da Samir yake bai ɗago ya ci gaba da ya amsa masa ba, sai kukan da ya ci gaba da yi. Samir ɗin ma yana ƙoƙarin buɗe motar ne sannan ya kamo hannunsa. Samir, Abba ya gaya ma ya gama da rayuwata, Abba ya gama da rayuwata, Abba ya nuna min baya ƙaunata, zan bar gidan nan, zan bar garin nan. A lokacin ne Samir ya yi ajiyar zuciya domin ya gano ba mutuwa aka yi ba. Hankalin Khalil ne ya yi zafi, haka yake wani irin yanayi. Maganan barin gari bai taso ba. Samir, abin da Abba yake shirya mini din, gara kawai na sa na bar garin nan ko kuma ya sa wuƙa ya yanka ni zai fiye min sauƙi. Samir ya yi saurin fita daga motar ɗin ya zagayo ɓangaren da Khalil yake, ya ce, "To matsa, bari mu koma, ka koma can." Ya koma mazaunin can ya zauna, shi kuma ya shiga mazaunin direba ya juya da motan cikin gida ya kashe ta. Ya fito, Khalil yana zaune idanunsa sun canza launi. Samir ya ce da Khalil, "Taso mu shige ciki mana." Daga nan ya juya ya kamo hannunsa suka shige ciki, duk da ransa na ɓaci. Ganin Samir ne ya sa shi ya ɗan ji daɗi har cikin ransa, domin ko babu komai haka dai ya ji in ya ji zaɓin da aka mishi lallai da zai wuce kawai, sai dai ba yadda zai yi, domin an ce abokin kuka shi ake gaya wa mutuwa. Nan take Khalil ya zube akan kafet. Samir kuwa ya nufi ƙaramin firij ya ɗauko lemo mai sanyi ya miƙa wa Khalil ya ɗauka, ya ɗauki remote ya kunna AC, ya zauna gefen Khalil wadda yake jin sa tamkar zai mutu saboda fushi kawai, kamar shi wai Abba zai zaɓa matan aure, kuma matan ma ya rasa wadda zai zaɓa masa sai yarinyar nan, yarinyar da ya tsana a rayuwarsa. Tsaki ya ja kawai da ƙarfi, kirjinsa na ta farfasa. Samir da ke gefensa ya riƙe hannunsa. Khalil, sometimes zafin zuciya shi yake haddasa maka aikata aikin da na sani. Abinda kawai ya kamata ka shirya kawai, duk abin da ya faru babu wadda zai cutar da kai, duk abin da kaga an yi wadda zai dace da kai ne. Maganar iyaye ta fi ƙarfin wasa, ba dole ne kai musu biyayya a matsayinsu na iyaye. Yana da kyau za su abin da ya kamata za su fahimtar da kai, kuma zaɓin iyaye ba zai cutar da kai ba. Zaɓa maka matar da mahaifinka ya yi, me yayi hakan ɗin? Bai dace ka bijirewa umarninsa ba, ko da ba wani abu ba. Ko da ni da Abba bai zama mahaifina ba, in ya zaɓa mini dole in bi umarninsa saboda girman matsayinsa a gurin nawa mahaifin, bare kai da ya haife ka. Abba yana da matuƙar girma, ya zarta haka. Khalil, Abba ya zarce haka, ka canza tunani.
Khalil ya miƙe daga shimfiɗar da yake yi, ya san gaskiya dai Samir ya gaya masa, amma sai ya dinga jin wani irin yanayi tamkar yana hura masa wuta a ƙirjinsa ne. Wai ya amince da auren bagidajen yarinyar nan, ka impossible, abinda ba zai taɓa yiwuwa ba kenan fa. Ya ɗaga wa Samir hannu, ya isa Samir, ya isa. Ni fa ba zan iya auren nan ba, in dai akan wannan maganan ne. Komai kace na yi haƙuri, zan yi biyayya. Ni fa ba zan iya yin wannan ba saboda cutar da rayuwata zan yi. Samir ya kura masa ido yana kallo yana bambamin faɗa, bai ce masa komai ba sai da ya shiru don kansa. Sannan Samir ya miƙe ya nemi hanyar fita. Sannan ya Khalil ya miƙe ya riko shi, ya san halin Samir, hakan da ya nuna masa damuwarsa ne, ya ji haushi kenan. Don haka sai kawai ya ransa ya ɓaci, shi kansa ya san abin kenan. Yana samun sauƙi da kalaman ɗin ne na bakin abokinsa, shawaran da yake bashi kenan tunda suka zauna a Ingila har ya samu nasarori da ci gaba a rayuwar shi da shawaran da Samir yake bashi. Ya janyo hannunsa suka zo ya iso bakin sofa suka zauna suna magana. Raina ne a ɓace da yawa, na rasa yadda zan yi ne. Samir ɗin nan ya zauna kamar yadda ya Khalil ya so ɗin, ya ce, to shikenan Khalil, duk da ranka a ɓace yake, amma ka riƙa sanin kalaman da ya dace su riƙa fitowa daga bakinka. Ni fa so nake ka nutsu, ba wai maganar sanyaya rai irin wannan ba ne, a'a, Ubangiji ma ya ce bin iyaye bin sa ne. Ka gani, saba wa iyaye hakan ma saba masa ne. Fushin iyaye na tare da fushin Ubangiji, su ne sanadin zuwanka duniya. Bayan wannan kuma ina so ka sani, su suka raine ka, suka baka tarbiyya, suka kula da rayuwarka. To menene baka da abin da za ka yi musu bayan ka yi musu biyayya, ka zamo mai faranta musu rai? Kada ka saba musu, kada ka saba wa umarninsu, matuƙar dai bai saba wa shari'a ba. Don haka ina so ka nutsu. Khalil ya ajiyar zuciya, kalaman nan gaskiya sun nausar da zuciyar shi, sai dai lokacin ma baya jin zai yarda ya amince da auren nan, zai dai ya karɓi Karima a matsayin matar aurensa. Ya fuskanci Samir sosai domin ya gane dan uwansa ne na fahimta. Sai dai ni ma ina so ka fahimce ni, zaɓin da Abba ya mini bana jin zan iya karɓar sa a matsayin abin kyautar da zai kwantar min da hankali. Ko wace ce Abba ya zaɓa mini zan karɓe ta, amma ban da local na yarinyar nan wanda na tsane ta, ko kallon ta bana fasan yi. Tun fil azal na tsane yarinyar nan, kuma ba ni kaɗai ba ma, mama ma ba ta son ta. Kaga ita ma tana da haƙƙi a cikin abin nan ko? Amma Abba ya rufe ido sosai har yake cewa idan har ta yi wata magana to sai ya ɗauki mataki a kanmu gaba ɗaya. Ni lamarin yarinyar nan ya ishe ni. Abba na matuƙar son ta, Abba bai ƙi ya ɓata da kowa a kanta ba. Kirjin Samir ne ya dinga bugawa wani irin dim dim dim. Lokaci ɗaya zuciyar shi ta dinga zargin wani abu da ya taso. Ya tambayi Khalil wata yarinya ce, sai kuma ya tuno da maganganun Khalil suna ƙara bugun zuciyarsa tare da matsananciyar fargaba. Don haka sai ja bakin sai shiru, baya son maganganun ɗin su yawa. Ganin haka ne Khalil yake gani tamkar Samir ya soma fahimtar sa ne, duk da dai bai tambayi Khalil ɗin ba. Cikin mitar sai ya tsaki, na tsani yarinyar nan Karima, ba irin class ɗina ba ce. What? Samir ya dafa ƙirji da yake kujera sai da ya faɗo cike da ɗimauta. Of course Khalil ya faɗi haka tare da jinjina kai. Karima yarinyar nan ta nan gidan, Khalil ya faɗa wa Samir. Shi ɗin ma ya hango rashin dacewar hakan kenan har yasa ya dafe kansa da hannu biyu, shi kaɗai yake jin yanda yake ji. A ɗakin Hajiya Yabi kuwa gaba ɗaya ranta ya ɓaci. Mai aikinta ne ta fito tare da jiyo motsi, alamar akwai mutum a can ɓangaren. Shi Khalil ɗin yana cikin ɗakin. Abinda ta zarga kenan a zuciyarta. Ta hango Abdul ya fito, ta ce, Abdul, ka duba ɗakin yayanka, idan yana ciki ka ce yanzu ya zo, ina son ganin sa. Gaba ɗaya Samir ya gama kiɗimewa, ya ɗimauce. Karima, yarinyar da yake muradi, yarinyar da yake so ya aura, yarinyar da yake kewarta ta addabe shi ya baro Abuja domin ganin ta kawai, ita ake nema wa Khalil aurenta, har ake yake cewa ya tsane ta, ya tsane ta. Sai ga saƙon Hajiya ya bibi. Wani bata lokaci bai miƙe ya biyu ya dubi Samir, ya lura shi ma lamarin ya mugun ɗaure masa kai, don haka kawai a ransa yake cewa ina zuwa. Bai saurari amsa daga Samir bai fice. Komai ma zai wakana, lallai kan zai gaya wa Khalil abin da ke zuciyarsa game da yarinyar nan. In ya so kawai da zaran Abba ya dawo sai mu tunkare shi a mayar da neman auren kanka, shi kenan matsala ta kau, kowa ya huta. Tunda ba su ƙaunarta, kai dai ka san darajarta kuma kai kake ƙaunarta, kake riƙon za ka riƙe amanarta, ka zame mata garkuwa akan matsalolinta. Wannan shawara da ya yanke a zuciyarsa, lokaci kalilan farin ciki ya mamaye mishi zuciya, sai tamkar.
Rabon samun Karima ne ya dawo da shi cikin gidan nan. Zuciyarsa ta wasafu da irin abubuwan da ya daɗe yana shirin samu a zuciyarsa da farin cikin samunta. A can gefe guda kuwa a falo, Khalil ya yi sallama, Hajiya ya bi ta amsa. Tana zaune ita kaɗai, jin sallamar ne yasa ta duka ta ɗauki remote ta rage sautin tibin. Khalil ya ce, "Gani mama." Yanayinsa kaɗai da ta duba ta gane yana cikin tashin hankali. Ta yi ajiyar zuciya ta ce, "Khalil, me dalilin da yasa ka kashe wayarka? Tun ɗazu nake neman ka amma ka ƙi amsa wayata." "Mama, matsalar gidan nan ne da take damuna." A gaban ki fa Abba yake maganan zai je nema min auren yarinyar nan. Na riga na yanke shawara zan bar masa gidansa. Gaskiya ba zan iya haɗa rayuwata da wannan yarinyar ba, zan bar ƙasan kawai. Hajiya ya bi ta dafa ƙirji tare da cewar abin da ba zai yiwu ba kenan, ya zama dole ka amince da auren nan ko don irin yadda abbanka ya ɗauki lamarin yarinyar nan. Khalil, ka duba da kyau. Khalil ransa ya ɓace, ya sake fusata, ya ɗago ransa ɓace. "Haba mama, ke ma da kanki kamar ba wise and educated ba. Haba mama, in aka yi min haka an tauye mini haƙƙi. Yarinyar da ma na fi tsana. Please mama, ki wani abu akai." Ya maraice mata, "Khalil, na fi ka tsanan yarinyar nan da wannan haɗi, domin yarinyar nan tunda ta shigo gidan nan Alhaji ya mai da kulawarsa a kanta. Sai dai na san matakin da zan ɗauka. Alhaji in na ce zai ɗauki mataki, to ni ma na san abin ba zai mana daɗi ba. Har iko da kake cewa, to lallai abin na da yawa. Idan kuma ka ƙi amincewa buƙatarsa, to abin da nake so da kai, abin ba zai muku kyau ba. Ka yarda da haɗin da Alhaji yake so, ko ma menene. Ba na son ka nuna cewa ba ka son ta. Idan kai haka shine zai ba mu damar aiwatar da abin da muke so a kanta ba tare da wani ya zargin wani abu ba." Khalil ya saurin ɗagowa ya kalli mama, "Wani irin abu kenan?" Ta kwantar da hankali murya ta ce, "Ka kwantar da hankalinka, komai zai zo mana a daidai yadda muke so, yadda zaka karɓi abin kamar yadda in faɗa maka. Ba na so ka nuna wa kowa cewa ba ka son Karima. Ka ɗauki auren nan kamar wadda kai ka nema da kanka. Ina so a yi abin komai. Ina so ka sani komai zai wuce kamar ba a yi ba." Khalil kansa ya mugun ɗaurewa, da kansa ya kasa fahimtar abin da take nufi, sannan kalamanta sun yi mugun ɗaure masa kai. Ba zai ce komai ba, shikenan, komai ya wuce kamar ba a yi wata Karima ba, shikenan. Shi dai baya tunanin mahaifiyarsa tana da wani mugun hali. To me kalamanta suke nufi na ƙarshe, wadda ni ma ban sani ba? Nake cewa alhamdulillah, nan na kawo ƙarshen babi na ɗaya a cikin littafi na huɗu, littafin Bagidajiya. Babi na ɗaya ya zo ƙarshe cikin littafi na huɗu, don haka nake cewa alhamdulillah. Mu je zuwa a cikin littafi na huɗun babi na biyu domin jin yadda za ta kaya. Don haka kuma nake cewa mu je zuwa, babu wani ɓata lokaci bare hutu rabin lokaci. Kwantar da hankalinka, in har ka bi umarni na zaka ji komai, kuma na san zaka gamsu da irin shiri na. Fata na kawai ka nuna nan duniya tamkar kana son auren ka, ka bar komai a zuciyarka kamar yadda zan yi. Khalil ya ajiyar zuciya. "Mama, ina fata dai shirin ki ba zai zamo mana wadda zai sa in zauna da Karima a matsayin matan aure ba." Hajiya ya bi ta yi murmushin ƙarfin hali sannan ta gyara zama. "Yaro yaro ne, amma fa iliminka ya isa sa ka gano na fi ka tsanar lamarin nan. Abinda nake so ka sani da shi ne, ko da ka nemi auren Karima, sai inda ƙarfina ya ƙare, domin tsanan da nema yarinyar nan ya yawa, bare kuma kai da baka so. Ni ma nan bana son abin, kawai da ina so ka sani ba ma shine Samir yake son yarinyar nan ba. Ka san dai kam Samir yana son ta, kuma ka san akwai maganarsa da Sumayya. Da zarar ka ce baka yi, na san zai iya nuna wa Alhaji. Shi yasa nake wannan maganar, nake maganar su. Da zarar an yi haka za a yi magana. To daga nan kuma maganar su da Sumayya ta sha ruwa kenan, saboda Abba zai aura mishi ita saboda huce haushin abin da ka masa. Samir ke son Karima." Khalil ya sake nanatawa. "Tabɗi, ƙwarai kuwa, ai yarinyar nan ba ƙaramar shiga shiga ta samu a gidan nan ba. Shi yasa na yi ta shiri na samun dama a kanta, nake ta zancen za ta gano baki rijiya ba wurin wasan makaho ba ne, amma fa sai ka bani haɗin kai." Khalil ya tunani ta yadda za a yi yadda Samir ɗin nan ya nuna da zan ya ambaci Karima, yadda ya yi zato ko hakan ne yasa lallai kam zai ji zafin abin da aka yi masa. Tunda har Samir ɗin ya kasa magana na tsawon lokaci ya dafe kansa, yanayin nan yana nufin lallai ya shiga ruɗu da tashin hankali fiye da wani yanayi kenan, duk da dai bai sani ba, bai san shirin Hajiya ya bi ba. Lallai kam tunda dai ta ba ta yi haka ba, ta bari a ransa baya son ma, yana son ya bata goyon baya ko don Sumayya ta samu soyayyan Samir, wadda shi kansa ya daɗe da sha'awar hakan domin sanin nagartar halayyar irin ta Samir ɗin.
Duk da dai wanda ta aure shi lallai kam ta dace, ya fi yi wa Sumayya sha'awar hakan fiye da ma wancan kucakan. Lallai kam zuciyarsa dole za ta yi sanyi ta koma ta mamaki. Komai ya shige, zan yi kamar yadda kika ce, mama. Hajiya ya bi ta yi murmushi. Yau dai Khalil, Allah ya maka albarka. Zan gaya maka shirina idan har na ga irin takun naka. Na san ba za a samu matsala ba tunda dai ba son ta kake yi ba. Ya fi zargin akwai hikimar da ta shirya ne kawai. Wannan ne sanya zuciyar Samir sanyi nan da nan, kuma ya samu sanyi a ransa. Ya dubi mama yana yin murmushi. Zan yi yadda kika ce, mama, na amince, na amince sosai. I trust you, my mommy. Na sani za ki sani farin ciki. Gaba ɗaya suka yi dariya. Mama na tsokanansa, daga yau fa nake son ka nuna kai fa ango ne, don haka ka karɓa. Yes mama, I will try. Ya faɗi haka tare da miƙewa tsaye. Mama, bari na sauya na sauka wajen Samir. Yana gidan nan ne? In ji mama. Shi ne ma ya dawo da ni lokacin da nake shirin balaguron da na yi niyya. Ai ya kyauta, in ji mama. Ya fita kenan ta sake kwala masa kira ya dawo. Idan ka sauka wajen Samir ɗin nan, ka nuna masa ka amince, ka yadda. Ba na so ka nuna ba ka so, ciki har da ‘yan uwanka mata, domin bakin su ɗaya da abbanku. Na gane, mama. Ya faɗi haka tare da sauka da sauri, yana sauri gudun kada Samir ɗin ya ɓata lokaci shi kaɗai. Allah sarki. Kada dai ku manta, muna nan a cikin littafin Bagidajiya ne fa, littafi na huɗu, babi na biyu. Alhamdulillah. Har yanzu dai muna nan a cikin littafin Bagidajiya, littafi na huɗu, babi na biyu, inda zan iya ce kun san dai inda muka tsaya. Alhamdulillah. Tun bayan fitar Khalil, Samir yake kwance duk jikinsa ya mugun sanyi, zuciyarsa ta dinga zogi zogi. Kamar yadda ya ci buri Karima ta zama matarsa, amma abin ya gagara. Karima yarinyar da ya ciwon son ta ya zame masa alaƙaƙai, wani irin ciwo ne wanda yake jin sa har cikin ransa. Karima yarinya ce da kewarta ke neman zautar da tunaninsa. Karima ita ce wadda yake tausayi a rayuwarta ba kaɗan ba. Yarinya ne da yake matuƙar so, wadda yake so ya kyautata wa rayuwarta. Karima ita ce wadda ya ɗauki lokaci yana mai neman soyayyarta. Karima ita ce wadda dukkanin yaran gidan ba su ƙaunarta. Karima ita ce wadda yake ganin giftawar santa, wanda yake ganin ya fi kowa santa. Ita ce kawai zaɓin ransa. Ita ce ake nema wa Khalil aurenta. Ita ce Khalil yake cewa ya tsana gaba ɗaya a rayuwarsa. Maganganun da suke ta yawo a cikin ƙwaƙwalwarsa kenan. Ya miƙe ya zauna sosai. Nan take ya fara tunanin wannan lamari. Ya zauna. To wai a matsayin wannan haɗin yake a wurin Karima? Ba ta so ne, shine amsar da ya ji ya watso a cikin zuciyarsa. Tabbas Karima ba za ta so wannan haɗin ba. Yadda ya sani su ma suna kyamatar Karima, ya sani ita ma tana gudun su, kuma tana kyamatar halayyar da suke nuna mata a zaman da ya da Karima. Ya sani shi kanshi ta ƙi soyayyarsa saboda su ne yasa take ƙin soyayyarsa. To me zai sa ta so Khalil ɗin? Lallai idan aka yi haka an zalunci Karima ba kaɗan ba. To me zai hana ka auren Karima? Da ka gaya wa Khalil kana son Karima mana, in ya so a mayar da auren nan kanka, tunda dai duk ɗaya ne kai da Khalil a gurin Abba. Wannan shawara ne ta yi mugun tasiri a zuciyar Samir, don haka ya samu kansa da jin daɗi da farin ciki. Yana ganin ba sai ya sake shawarar hakan ba, kawai zai nemi ya ji ra'ayinsa. Ana cikin hakan kuwa, game da haka, tun da dai har lokacin Karima bata taɓa amincewa da soyayyar Khalil ba, ta amince da na Samir ne, bata fi mai da wani abu ba, ta fi mai da yan uwantaka. Duk ƙoƙarinsa na bayyana ra'ayinsa a kanta. Ya miƙe a hankali, zuciyarsa ta yi haske sosai, ya hango warware muran matsalarsa a cikin sauƙi. Lokaci kankani kewar ta yi mugun ƙaruwa ba kaɗan ba, ya zama na Karima kaɗai yake son gani. Iska mai daɗi ne ta dinga kaɗawa tana bugun ƙirjinsa da fuskansa. Ya limshe idanunsa yana jin daɗi a gurin. Ya tura hannayensa cikin aljihun wandonsa yana tafiya a hankali, idanunsa na hangen gurin da ta saba zama, har sai da ya ƙagu ya iso gurin nan. Ya gaskata abin da idanunsa ya hango masa, wato babu Karima a gurin. Idanunsa yana kan furannin nan, iska na kaɗa su. A hankali ya zauna a gurin da ya saba zama idan suna tare da Karima. Har cikin lokacin ne hakikanin gaskiya a zuciyarsa tunanin Karima kawai ke ba da jimawa ba, domin a wannan lokacin ta saba zama a gurin. Sumai yana zaune a gaban kwamfuta, ta yi nisa a cikin karanta saƙonnin da take. Ta samu Na samun ƙawayenta suna taya ta murnan kammala jarabawarta tare da mata fatan alkhairi. Iska mai daɗi ne ta shiga shigowa tare da wani irin ƙamshi wadda ya ja hankalinta, ta tuno da ma'abocin irin wannan ƙamshin. Nan take ta miƙe a hankali ta tsaya a jikin windon tsakar gidan, ta ci gaba da kallon waje. Iska na kaɗawa yana daɗa busowa, tana shaƙan ƙamshin nan, ta limshe ido. Lallai kam ta tabbatar ba gizo hancinta yake mata ba, yanzu ne ta tabbatar da cewa iska ce ke kwaso mata ƙamshin abin ƙaunarta. Ta matso sosai jikin windo tana shaƙar ƙamshi. A harabar filin ƙwallon nan bata hango fuskarsa ba, sai dai kawai hango ƙafafunsa da ta yi waɗanda ya tanƙwashe su, ya zagonye ya naɗe hannayensa. Ta wani tsalle tare da siririyar ƙara na murna, "My heart, my heart desire." Ta yi furuci tare da limshe idanunta ta fito da sauri. Hajiya Yabi na zaune, Sumayya ta fito da sauri daga ɗaki. Da saurin da take daga cikin ɗaki, Hajiya Yabi ta kira ta. "Na'am mama, ina zuwa." Abinda ta faɗa mata kenan ba tare da ta juyo ba ta sauko cikin sauri da sassarfa, sai dai ta kai ƙarshen matakalan sannan ta tsaya ta dafa ƙirjinta tana mai da numfashi. Ya Khalil ne sai Sumayya ta yi sauri. In Sumayya ta yi sauri ta ɗaga kanta ta ce, "Ina zuwa." Abinda ta ce masa kenan ta yi gaba. Tana ƙoƙarin daidaita nutsuwarta kafin ta ƙariso inda yake. Sannan ta fara takowa a hankali tana takun ƙasaita. Yanzu ne ta gane ya zama dole ta dinga kwaikwayo akan ɗabi'un Karima, domin tana hango abubuwan nan, domin suna ɗaya daga cikin abubuwan da suka fisgi zuciyar Samir a gare ta. Samir ya ɗago da sauri, zuciyarsa na harbawa domin jin takun tafiya, yana zaton Karima ce. Sumayya ya gani tana murmushi. "Ya Samir, saukar yaushe?" Ta faɗi haka tana ƙoƙarin zama a gurin da Karima ta saba zama. Samir sai ya ji tamkar ya kifa wa Sumayya mari saboda yadda ya ji ta kai shi. Sai dai da ya dube ta sam ba zai iya tozarta kanwar tasa ba. Ya ƙaƙalo murmushi tare da shafa sumar kansa. "Na jima da zuwa," ta ce masa, "amma ya Samir shine ko ka shigo mu gaisa." Ta yi furucin nan cikin shagwaɓa ne. "Khalil ne nake jira domin mama ne ta yi kiransa, ina so mu yi wata magana da shi ne, shi yasa ma kika ga shiru." Shiru ne ya ratsa a tsakaninsu. Sumayya ta yi ajiyar zuciya. "Kun gaisa da Abba?" In Samir ya ce, "Ban same shi ba." Sumayya ta yi murmushi. "Abba yau ba da wuri ya fita ba, domin dai sun tafi ne da Karima can garin su. Ni ma kaɗaici ne ya dame ni, shi yasa na fito a nan. Ashe kana nan a nan, kana nan a nan." Kirjinsa ne ya buga da ƙarfi. Karima ta tafi garin su? Tambayar da ya yi wa kansa kenan, wadda ba ta da amsa. Ashe duk ya zace a zuciya yayi. Ashe duk son ganin Karima da yake yi tana cikin gidan nan, ashe ba ta ma cikin gidan. Yayi ajiyar zuciya mai ƙarfi wadda har sai da Sumayya ta ɗago ta dube shi. "Ya Samir, lafiya? Me ke faruwa?" Ya saisaita nutsuwarsa sannan ya ce, "Nothing," ya ba ta amsa. Amma ya Khalil yana na ai na ga ya shiru yanzu, ina cikin mamakin halayyar da kake nuna mini ne ya Samir. Ya Samir, ka sani fa tunda na tashi a rayuwata ban san komai ba, aka dinga min magana ni da kai saboda ƙaunar da kake nuna mini tun ina ‘yar ƙaramata. A hankali zuciyata ta yarda ta amince da cewar na yi dace, ni ne mu muka fi kowa ɗoki da kuma farin ciki da dacewa da juna. Na fi kowa ɗokin dawowarka domin na san ina cikin ranka. Dawowarka na san komai ya canza daga ɓangarenka, sannan bana gabanka. Ni ko zuciyata ta riga ta saba da tunaninka, kasancewar raina kai ne kaɗai abokin rayuwata da na zaɓa. Ya Samir, don Allah kada ka juya mini baya. Ko a cikin family akwai masu adawa da batun soyayyar mu. Don Allah ka daure mu haɗa kai mu ba su kunya. Tana magana hawaye ya fara zubowa daga idanunta. Samir ya miƙe tare da share mata hawaye ce, "Ba na son ki yi kuka ƙanwata. Ki bar wa Allah komai, shi zai zaɓa mana mafi alkhairi. Ba na son damuwarki." Ƙaran wayarsa ce ta katse musu magana. Yana rarrashin Sumayya. "Khalil ne yake neman sa. Just 5 minutes, gani nan zuwa." Ya kama hannun Sumayya. Yarinyar nan ta bashi tausayi sam. Ya ma manta da wannan diramar maganar tsakanin su. Ya ɗauki maganan a matsayin wasa ne wadda ta wuce na tsawon lokaci. Gashi Sumayya tana neman tayar da shi, tana son tara masa jama'a, amma lallai kam za ta mai da shi gaske. A daidai lokacin da tunaninsa ya dawo sosai, ya ɗora shi gaba ɗaya akan Karima, wato Sumayya. Baya jin akwai abin da zai hana shi auren Karima. Ya yi sallama a bakin ƙofan falon ɗin Khalil. Khalil da yake zaune yana daddanna wayarsa ya sauri ya ɗago da fara'a. "Ina ka shiga ne? Tun ɗazu nake neman ka."
Samir bai yi tunanin hakan ba, ya ce, "Ban yi nisa ba, na ga ka bar ni ne kaɗai ne, shine na ɗan fita sosai, amma fa matsalar tana da sauƙin warwarewa," in ji Samir yana kallon Khalil domin yana son ya yi masa magana, kuma baya so ya bashi wata dama domin ya fahimci wani abu na warwarewar matsalar tasa. Ganin hakan ne da ya ɗan sosa kai, Khalil ya yi dariya sannan Khalil ya yi dariya sosai, sannan ya ce, "To ka manta da komai, amma ta yi mini, na gamsu da kuma zaɓin ɗin, gwara na ya aure na kawai da Karima ɗin akan ma wadda zan je na auro ba tare da na sanya halayyar ta take ba. Haka zalika kuma akan wadda zan je na auro ran Abba baya so, zai fi min kawai zan yi haƙuri, zan cika masa burinsa na son Karima ɗin da yardan Allah, domin ni da ita duk mun riga mun zama ɗaya, a ƙarƙashinsa muke. Sannan yarinyar nan na yaba da hankalinta da nutsuwanta, kuma ni kam a bayanin da kuka yi mini kai da mama, haka ya sanyaya min jikina lokaci ɗaya, kuma na ji ina buƙatar yarinyar ɗin, zan zauna da ita, na ji ƙaunarta ya shige ni lokaci ɗaya." Kamar Khalil ya watsa masa ruwan zafi ko kuma wuta haka ya je, ƙirjinsa ya dinga bugawa, idanunsa suka canza kala gaba ɗaya. Wannan ne yasa ya kasa magana. Khalil ya dafa shi ya ce, "Ɗan uwana, na gode da taimakon da ka yi mini da kuma wadda kake mini a kowane lokaci. Haka zalika ka zame min wani abu mai matuƙar muhimmanci a tare da ni. Tunatarwa da kake mini a rayuwa ta, ka mini taimako masu matuƙar yawa da kake tunatar da ni abubuwan da nake buƙatar sani da wadda nake mantawa da wadda kuma nake yi a cikin ɓacin rai. Ka mini abubuwa da dama, don da ba dan kai ba da ban san fitinar da zan jefa kaina ba na rashin jina da kuma fitinan da zan jefa za ta haifar a cikin gidan nan ba. Abba na matuƙar son Karima sosai. Na gode matuƙa da tunatarwa da kai mini, ni ma zan taya shi son yarinyar na." Ya miƙa wa Samir hannu sa a cikin nasa, suka ƙanƙame hannayen juna kamar yadda suka saba idan sun cimma nasara. Samir ya yi ƙarfin hali ya ƙwaƙulo dariyar dole wadda suka ɗanyi hakan ya kasance a tare tare da yin hamdala, dukansu suka yi godiya ga Allah. Wannan shine ya sa Samir ya ƙudurta a ran shi domin akan wannan buri ya cire shi har ya dinga da na sani ma na ɗora ido a kanta da ya dinga yi, duk da dai yana son hakan ɗin kuma yana tunani ba sai ya yi tunani mai ƙarfi ba, kawai zai yi haƙuri da dangana a kai. Lokuta da dama bai fiye ɗora wa ransa damuwa ba, wannan ne ya taimaka masa har ya samu ya riƙa juriya da tawakkali akan abubuwa, ya rantsa idanunsa da duk wani burinsa kan a kanta kawai zai haƙuri. Ƙarfe 5 nan ma Khalil ya sauke shi a airport, ya hau jirgi ya koma babban birnin tarayya Abuja. A gefe guda kuwa, masu iya magana suka ce tafiya yankin azaba, tafiya mai tsawo ne ta kai su garin Kamaru, inda a cikin tafiyar ɗin ne suka yi mugun tafiya ba kaɗan ba, duk da dai a cikin lafiyayyar mota suka tafi, hakan bai hana Karima gajiya da jin wahala ba. Ta murza idanunta tana kallon motar. Wannan karo dai babu buƙatar su ajiye mota, domin kuwa motar jeep ce ƙatuwa, za ta iya jure kowane irin gurbi da ramuka da kwazazzabai da za a shiga har cikin ƙauyen Longwai Langwai Longwai. Musamman ma a wannan lokaci da suka yi sa'ar tafiya ɗin, hanyar garin babu wani abubuwa, ba su samu matsala ba har zuwa ƙofar gidan mai gari. Aka kashe motar ɗin, inda Manu direba ya yi fakin ya fito ya sauke ajiyar zuciya da Karima ta yi wani a ƙanƙanin lokaci ta dinga tuno irin matsaltsalu da wahalhalun da ta sha a gurin jikan nan, a wurin mutanen nan. Garin da ya yi sanyi ƙalau, jikinta ma haka ya sanyi kamar yadda garin ya yi. Kanta ya dinga yin wasu abubuwa. Nan take fuskanta ya fara sauyawa, ta tuno da rayuwarta bata sani ba har su Abba ma sun fito daga motar. Abba ya ce, "Karima, sauko mana." Ta yi sauri ta buɗe motar ɗin ta fito, suka baibaye motar, yara suna ta kallon mai gari da kansa. Mai gari da kansa ya nufo inda suke musu sannu da zuwa. A babban zauren mai gari aka musu shimfiɗa, sannan suka so mu gaisawa. Babu wanda ya gane Karima. Ta gaida mai gari sannan ta shige cikin gida. Dama tuni ya yar yan kawo labari sun kawo bakin da mai gari suna ta ganin Karima, suna ta taɓa ta, suna murna da farin ciki. Aka shimfiɗa musu tabarma a ɗakin uwar gida, uwar gidan mai gari da take duk babu wadda matan mai gari duk babu wadda ya gane Karima, a kallon baƙuwa kawai suke mata. Suna yara suna ta cewa, "Inna, ina inna Laure, inna Cikin harshen Fillanci suke magana. Matan mai gari ta yi salati ta ce, "Ba dai Karima ba ce?" "Ni ce inna, ni ce," ta ba ta amsa. Nan da nan ragowar mata suka shigo suna mata kallon mamaki. Laure ma ta shigo ta rungume ta. Laure ƙawar Karima ce a makarantar su ma ɗaya lokacin da take a garin ɗin. Laure sai ɗauke da jakar kayanta har zuwa cikin gidansu. Karima ta dinga kallon matan gidan nan tsawon shekarun da ta tafi ta bar su, haka take kallon su, ta yadda a yanda dai suke bayan da suka sauya, babu wani abun da yake ci gaba a cikin su kamar yadda dai ta sani. An yi ɗaya ɗan sauye-sauye ne a cikin ƙauyen nan nasu, sai dai gidan ɗin kan ma sai dai daɗa lalacewa da ƙananun yara, kuma ga tarkacen kayayyaki a tsakar gida haɗe da kuma kayan wanke-wanke da ƙuda take ta zarya a kansu. Haka suka ƙarisa. Ta yi sallama ya kai baki bakwai, babu wanda ya ji bare ya amsa saboda hayaniyar da ke tashi a tsakar gidan, wanda Baba Rabi'u Tantam faɗa yake yi ba kaɗan ba akan dai yana faɗa ne akan sun da sun haƙura ma da sallaman nan, domin ba jin su za su yi ba su ƙarasa gurin da mutanen gidan suke kawai, domin a can aka yi dandazo ana ta habaice habaice da maganganu a cikin harshen Fulanci. Suna isa kuwa wuri ya kaure da kokuwa. Harite da sabuwar amaryar da kawo Atiku ya yi. Da ƙyar aka ɓamɓare Zuwaira amarya daga jikin Hare. Ta ci ɗamara tana ta huce, duk ba su san da zuwan Karima ba, sai dai kawai da ƙuran ta lafa sannan Laure ta ce, "Hari, tare muke da Karime fa." Gaba ɗaya hankalinsu ya koma kan Karima wadda ta jingina bayanta a jikin bukkar Malam Sani mai sanda. Suna mata kallon mamaki. Ta matso ta durƙusa ta gaishe da sunan da nan matan gidan gaba ɗaya gida ya ruɗe. Karima ta zo, Karima ta zo, Karima ta zo. Inna Hare ne ta karɓe jakar kayanta cikin fara'a, "Sannu da zuwa, sannu da shigo, sannu da zuwa, shigo mana, kin tsaya daga waje." Inna Loti ne ta fito daga ɗakin ta ta warce jakan kayan Karima. "Kin ji min bakar munafuka Karima ɗin, da a ɗakin ki take da zaki wani karɓe kayanta, kin mayar da ma kin mayar da wukan naki iya kini bibi kawai." Ki ta kamo hannun Karima, "Ta so mu je, kin ji kalle." Yalwati ta shimfiɗa mata tabarma, ta kawo mata ruwa, ta tura yara suka kawo mata nono. Bayan sun gaisa ne Yalwati ta ce, "Ai ni ban ji zuwanki ba, duk sun cika gidan da hayaniya, kullum haka suke, ba su rabuwa da faɗa kamar kaje." Laure ta miƙe ta ce da Karima sai da safe za ta zo. Karima ta miƙe ta yi sallolin da suke kanta tun kafin a idar jama'a suka cika ɗakin Yalwati da dama ganin Karima wadda ta zama musu farin wata shakallo. Suna nan a zaune a ƙofar ɗaki da abokanansa, babu wani abubuwa, yayin da su kuma suke nan a ƙofa suna ta rake. Yana ganin Karima ya miƙe ya sha gabanta. "Ke wai kin zama 'yar birni ko gaida mutane ma ba za ki ba?" Karima ta ɗauke fuskarta domin maganar da Habu ya mata ne har yanzu yake wani irin yanayi da ya furzar mata da yawu. Ta ce, "Ba haka ba ne Habu, ina sauri ne, akwai inda zani, gidan mai gari zan je, shi yasa ban kula ku ba." Habu ya balle rakensa yana taunawa, ya tauna ragowar ya bi ta gefen bakinsa, yawu na zuba yana ɗiga, ya zuƙe ruwan raken nan. Karima ta bi gefensa ta wuce, ya bi bayanta. "Tsaya mana Karime, ya tsaya mana, ina miki magana ne zaki tafi?" Saboda tsabar wulakanci ta juyo tana masa wani irin kallo wadda ya bayyanar da kwarjininta. Take Habu ya shiru ya kasa ci gaba da magana. Karime ta ci gaba da tafiyar ta, sai dai Habu bai daina bin bayan su ba zuwa har ƙofar gidan mai gari. Sai da ya daina ganin Karima sannan ya haɗe yawunsa. "A radun Allah kin zo hannuna, duk wannan girman kan da kike ji da shi zan sauke miki shi." Karima ta yi sallama. Kada dai ku manta muna nan a cikin littafin Bagidajiya, littafi na huɗu, babi na biyu, inda kuma a babi na biyun yanzu za mu shiga shafin ƙarshe kenan a cikin babi na biyu. Karima ta yi sallama cikin ƙaton sauran gidan mai gari, inda su Abba da jama'ar mai gari da kuma mai gari suke zaune guri ɗaya akan wata makekiyar taburma. Abba na kishin gida akan tuntu irin na sarakai. Sun yi ta yi sallama sun amsa, ta durƙusa ta gaishe su baki ɗaya, sannan ta ajiye langan a gabar su. Ta miƙe, Abba ya fito ta da hannu alamar ta zo. Ta matsa can kusa da shi gefe ɗaya ta durƙusa, suka inda suke ta durƙusa suka sake sabuwar gaisuwa. "Karima, ki yawaita addu'a kin ji?" Ta ɗaga kai kawai. "Ki ci abinci fa, kin ci ne ko kuma ya?" Sai a lokacin ta tuno ko karya ba ta yi ba, ta ce, "Na ci." Ya yi murmushi ya ce, "Ba na son ƙarya Karimatu, na san baki ci komai ba, ɗauka wannan ki shige ciki ke ci, kin ji?" Ta ce to. Ta ɗauki kwanon abincin nan silbar ɗin da ya nuna mata. Karima ta shige cikin gida. Bayan sun gaisa ne da matan mai gari ta shiga ɗakin Laure.
Bintu ma ta shigo ɗakin da yake da yara suna wasa, farfesun naman rago ne a ciki, wato haka suka zauna tana ci suna hira da Laure. Haka suka ci gaba da hira, suna hiran karatu, duk yawancinsu dai an musu aure. Karima ta ce, ai ke ma na yi mamakin da na ga har yanzu baki aure ba, na yi zaton zan zo in tarar da ke tare da 'yar budurwar 'yarki a gabanki. Laure ta yi dariya ta ce, ko da yake gaskiya ne fa kika faɗa, idan da Salihu yana da rai da tuntuni. Sai kuma ta kasa ƙarisa, ta rufe baki tana dariya. Karima ta ce, gulma dai Laure, har yanzu kina nan da halin nan naki kenan. Laure ta yi murmushi ta ce, komai fa muƙaddari ne daga Allah, haka ya ƙaddaro mana. Kin san da yadda muke da burin yin karatu, sai ga hikimar Ubangiji har mun kammala. Na ji daɗi sosai da kika tafi birnin Kano, domin na san za ki samu ilimi tun da mun bambanta da su. Ba sa yi wa yarinya aure da wuri kamar nan wurin. Ni ma bayan tafiyar ki ne aka min baiko da Salihu. Bayan kwanaki kaɗan, akan saura kwana 2 a ɗaura mana aure, ciwon ciki ya kama shi cikin dare, kafin wayewar gari rai ya yi halinsa, sai dai kawai na ji mutuwarsa. Na ji matuƙar mutuwar shi a raina sosai, domin muna son juna, gashi da halayya masu kyau, yana da wayewa da ilimi, shi yasa ma ya kwanta mini. Tun bayan rasuwarsa duk wanda ya zo sai yana so na, ba na son sa, har burina sai ya cika tukunna na gama makaranta. Yanzu haka a cikin zulumi nake, tunda baba ya sa mini ido, ina tsoron kada ya haɗa ni aure da wadda ba na so. Alhamdulillah, ƙarshen babi na biyu cikin littafi na huɗu kenan. Sai mu je a babi na ƙarshe a cikin littafi na huɗu. Karima ta yi ajiyar zuciya, Samir shine mutumin da ya faɗo a ranta. Tabbas rabuwa da masoyi ba daɗi Laure, amma fa ki yi haƙuri, ki yi haƙuri, ki fidda wani masoyin naki. Na san ba za ki rasa masu son ki ba. Laure ta ja siririn tsaki ta ce, ni ban ga wanda ya mini ba har yanzu. Hiransu da Laure ne ta ɗauki tsawon lokaci, ta ɗauki hankalin Karima har sai da ta ji kamar ma ba ta da sauran damuwa, sai dai a ƙasan zuciyarta tana jin wani irin yanayi, tana addu'a kamar yadda Abba ya faɗa mata. Ta yawaita addu'a. A ɓangare ɗaya kuma tana jin burin su ya Atiku zai cika a kanta, domin ta yi imani idan har Abba yana raye ba zai bari ta wulaƙanta ba. Tana da cikakken ‘yanci, za ta samu gatan da duk uba zai yi wa ɗansa. Abba yana da tarin ilimi, yana da kuɗi, zai iya jayayya da duk wanda ya so ya musguna mata. Wannan ne ya sa ma damuwarta ta sassauta, ta ragu a gare ta, take jin daɗi. Tabbas zaton Karima ya zama gaskiya, domin Abba ya nuna mata gata ba kaɗan ba, ya nuna mata yana ƙaunarta sosai. Mutunci da abin duniya da son zuciya ne ya rufe idon mai gari ya bashi goyon baya, suka fatattaki rayuwar 'yan uwan Karima, inda suka yi musu biji-biji. Bayan aurenta da ba za su ba da aurenta ga Habu ba, wanda ya kasance shashasha. Mai gari ya dora da cewa wannan wanda yarinyar take so shi za a bata, don haka ba za a yi haka ba. Bello ya matso wurin mai gari, ya matsa gaban mai gari ya ce, Allah ya ja da ranka, tun farko ai na ce su bar zancen Habun nan sun ƙi, a tambayi yarinyar wanda take so a cikin su tukunna. Mai gari ya ce, ai dole ne, wanda take so shi ya fi cancanta a bata, tunda ubansa ne mariƙinta, gida ɗaya suka tashi. Ya tura yaro domin kiran Karima domin a ji ta bakinta. Komai ya zame wa Karima sabo fil yayin da ta ji kiran mai gari, babu sauran ja. Auren Khalil shine abin da ya fi cancanta, kawai ta amince kamar yadda ta yi wa Abba alkawarin yarda da kowane mijin da ya zaɓa mata. Sai dai kuma ƙiyayyar da yake tsakaninsu da Khalil tare da Hajiya Yabi ita ce ta dinga mata barazanan ƙin amincewa da buƙatar Abba, domin matsalar da take hango za ta fuskanta a ɓangaren ɗin ba kaɗan ba. Goge ƙwallar da ta taru a idanunta ta yi, haka ta zo har zuwa wurin nan, zuwa gidan mai gari, ta fara tunanin sauya ra'ayi har zuwa lokacin da ta bata ƙwarin gwiwar amincewa da auren Alhaji Babale, zuciyarta ta amince. Abu mafi sauƙi wadda zai sa ta samu nutsuwa kenan. Daga nan ta sallama a ƙaton sauran gidan mai gari, sun amsa mata, ƙirjinta ya dinga bugawa da ƙarfi ba tare da wani abu ba. Ta shiga ruɗani. Kawu Atiku ne ya mata wani mugun harara, ta waiga inda Abba yake, shi ma ita yake kallo yana mata murmushi. Ta tsugunna a gefen kafafu a gefe, kafafunta sun yi mugun sanyi tamkar ba za su iya ɗaukar ta ba. Ta sunkuyar da kai, kirjinta na bugawa. Mai gari ya gyara zama ya kira sunanta, ta amsa ƙasa ƙasa, hakika yau magabatanki suna nadamar wai suna magabatanki na da suna da damar su zaɓa miki mijin da ya dace da ke, sai dai kuma a bisa dalili na rashin fahimtar juna ko kuma saɓanin ra'ayi, haka yasa aka bar zaɓi a hannunki, domin akwai Alhaji Babale da kuma ɗan uwanki Habu, sai kuma ɗan mariƙinki.
Karima ta yi shiru sai da mai gari ya sake magana ya ce, baki ji bane Karimatu, ki yi magana mana da bakinki, wanda kike so shi za a baki, kuma maganar da zaki shi zai kawo warwarewar wannan matsala, shi zai kawo warwarewar jayayya tsakanin magabatanki da suke yi. Karima ta ɗaga ido ta sake kallon Abba, a wannan karo ne ta masa kallo ba kaɗan ba, kansa yana ƙasa, daga gani ya shiga ruɗani da tashin hankali tare da ɓacin rai. Abba ya zame min wani irin yanayi na garkuwa a tare da ni ba kaɗan ba a rayuwata baki ɗaya. Abba ba zai taɓa cutar da ni ba matuƙa. Ta ayyana haka a ranta, tabbas ta kula da yadda ran shi ya mugun ɓaci. Mai yiwuwa su Atiku ne suka caɓa masa baƙar magana. Ta ce, Abba shi ne madadin mahaifina, na amince da duk zaɓin da ya mini. Dukansu suka ɗago kai a zatonsu Alhaji, a zatonsu Atiku take nufi. Ya ce da mai gari, ni dama Alhaji Babale na zaɓa miki. Karima ta sauri ta ce, Alhaji nake nufi ba kai ba. Mai gari ya dubi Atiku ya ce, ka ji abin da ta ce ko? Atiku ya sunkuyar da kai. Doctor ya ce, shikenan. Doctor abokin Alhaji da suka taho lokacin ya sa baki a magana, shikenan Karima, tashi ki je ke kan kin gama magana. Doctor ya ɗauko kuɗi ₦50,000 ya ce, mai gari ga kuɗin aure nan mun bayar 50,000. Gaba ɗaya jama'a suka cika da mamaki tare da sa albarka magoya baya. Alhaji Kabir ya sa hannu a aljihun shi ya ɗauko 50,000. Ya ware 30,000 ya damƙa wa Atiku ya ce, wannan kuma kuɗin gaisuwa ne na iyaye, wannan 20,000 ɗin kuma kuɗin kayan lefe ne. Alhamdulillah. Mutanen da suke gurin suka cika da mamaki, wasu kafin ma a bar gaban mai gari suka dinga cewa ai kuwa da baƙin ciki suka cika ba kaɗan ba, baƙin ciki suke so su mata. Dole ta sa Atiku saukowa ya dinga ya durƙusa har ƙasa yana godiya saboda ya ga kuɗi. Abba ya yi magana ranar da ya dace su zo a ɗaura aure. Kawu Bello ya ce, a'a a'a mai gari, mun bar komai a hannunka, abin da ya dace kawai a yi shi. Mai gari ya ce, to shi kenan, tun da dai har an biya sadakinta gashi a hannuna, me zai hana kawai a tun da ga shaidu mu shaida kawai a yi abin da ke tafiya, abin da ke tafiya, kada ma wani abu ya sake bullowa. Mutanen da suke gurin suka ce, haka ne yallaɓai, daidai ne wannan ma. Abba ya yi murmushin jin daɗi ba kaɗan ba, duk yadda ya so haka aka yi. Da yake akwai abokai da ‘yan uwa suka halarci gurin ɗaurin aure, daga nan kuwa aka gama komai. Amma saboda girman mai gari da martabar shi ne da suke girmama shi yasa ba za su yi jayayya ba. Nan baba doctor ya ce, to ni ne waliyin ango. Nan take Abba ya zama waliyin Karima, aka ɗaura aure. Mai gari ne ya bayar da goro tare da dibino aka rarraba wa jama'a. Nan da nan zancen ɗaurin auren Karima da yawan kuɗin aurenta da aka bayar ya ba hatsu a cikin ƙauyen gaba ɗaya a garin. Ba su taɓa jin inda aka kashe ma aure kuɗi kamar na Karima ba. Karima na cikin ɗakin su Laure, iyayen Laure ne ya shigo da manyan taburmai. Laure ta ce, wai Haladu, me ake yi ne haka ake ta shigo ake ta fito da kayayyaki, ina jin hayaniya da taburmai ake ta fita. Haladu ya juyo da sauri ya ce, au baki san abin da ake ba ne, ɗaurin auren Karima fa ake yanzu ma sadakinta ₦50,000 aka biya in gaya miki. Laure ta miƙe tsaye cikin fara'a, kai dan Allah Haladu. Nan fa Haladu ya karkace ya dinga zuba surutu kamar aku, dama abin nema ne ya samu ya zayyana musu. Karima ta sauke hannu daga tagumin da ta yi. Kirjinta ya dinga bugawa da sauri-sauri, an ɗaura mini aure kuma da Khalil. Al'amarin da ta dinga ji tamkar almara kenan. Ta kwanta da baya ta rintsa idanunta, hawaye suka dinga silalowa ta gefen idanunta. Laure ne ta zauna kusa da ita, duk da dai jikinta ya mugun sanyi ganin halin da Karima ta shiga, ta tsagaita da murnan da take yi ta dafa Karima. Wai menene abin da ya faru ne, me yake damun ki ne Karima? Wannan abin farin ciki ne tunda Allah ya miki baiwa haka. Kin yi nasara kin tsallake auren Habu, duk wani makirci da shirin mutanen gidanku kin tsallake, zaki koma cikin birni ki ci gaba da karatunki tare da masoyinki, me zai dame ki da zaki bata hawayenki? Rashin sani ne ya fi dare duhu, na fita daga shirin mutanen gidanmu ne zan faɗa kuma hannun maƙiyana waɗanda ban ma san irin tanadin da suka shirya wa rayuwata ba. Gargaɗin da Hajiya ya bi ta mata ne ya sake dawowa a cikin ƙwaƙwalwarta. Ina so ki ɗauka wa kanki kamar yadda kika ɗauka wa kanki mataki na biyu na ƙin amincewa da auren Khalil shine mafita, domin kin san abin da zai biyo baya bayan amincewar taki. Wannan kalamai na Hajiya Yabi ne suka yi mugun firgitar da tunaninta, domin dai suna nufin aikata koma menene a kanta. Tabbas rayuwarta na cikin garari, domin tana da tabbacin cewa daga Hajiya Yabi har zuwa ya Khalil ba za su taɓa santa ba, ba ta da maƙiyan da ya wuce su a duniyan nan. Ita kaɗai take ji tamkar za ta rushe da ihu, tamkar Su shafe ta a doron ƙasa suke ji. Ta kifa fuskanta a cikin tafin hannunta gaba ɗaya, ta ci gaba da kuka mai tsuma zuciya. Laure da take gefenta ta ci gaba da rarrashinta, sai kuwa ta ga ai kuwa tamkar takura mata take, don haka ta yi shiru tana sauraron kukanta. Sai da ta yi iya son ranta, ranta duk ya jagule, ta yi tagumi. Karima ta yi kuka mai isar ta gama, babu mai rarrashinta, ta yi shiru. Ta dawo ta tarar Laure har lokacin tagumi take yi. Ta ce, "Laure, ya dai na ga kin yi tagumi?" Ta janye hannun Laure daga tagumin, ta zauna kusa da ita. Laure ta yi ajiyar zuciya, sannan ta ce, "Ni kuwa Karima, kukan nan naki ne fi damuna. Na shiga tashin hankali maimakon ma farin ciki." Karima ta yi murmushin yaƙe wadda aka ce ya fi kuka ciwo, ta ce, "Laure kenan, dole hankali na zai tashi, domin idan na tuno da mahaifina wadda nake ganin zai fi kowa murna da farin cikin wannan rana, sannan mahaifiyata wadda ban ma san inda take ba, tana raye ko tana mace duk ban sani ba, ban ma san inda zan ganta ba. Wannan dalili ne yake sa nake shiga kunci da tashin hankali." Ta share ƙwallon da ya zubo mata. "Ba wai dan ban yarda da auren ba ne Laure, a'a, hakan kawai yasa nake tunani, ina tunanin ainihin damuwar da ke cin raina ne." Ita kuwa bata gaya mata gaskiya ba ne. Ita alƙawarin da ta ɗauka wa kanta ba za ta gaya wa kowa halin da take ciki a cikin gidan Abba ba ne kawai, ko don ƙaunar da yake nuna mata, ko da yake ya cika burinsa a kanta. Ta gama ɗaura ɗamara tamkar wadda ba ta da wata matsala, za ta shiga sabuwar rayuwa ne, za ta yi wa Abba biyayya. Wannan dalili ne yasa za ta bar komai a ranta da fatan kasancewa da kowane mahaluki abin da ke cikin ranta kenan. Sai dai kuma ta dukufa da addu'a akan Allah ya mayar da ƙiyayyarsa a kanta ta zama soyayya, tunda Allah ya zaɓa mata shi a cikin mijinta. Washe gari ne ya kama ranar da za su tafi. Karima ta shirya cikin sabuwar atamfa sufa England ja wadda Abba ne ya musu a sallah. Karima bata taɓa sa kaya irin haka ba, saboda Sumai yana matuƙar son atamfan nan, saboda ɗinki rigar da yake sake fito da kyan atamfar ɗin da kuma kyanta. Shine rana ɗaya kawai bata taɓa barin Karima ta saka kayan nan ba. Kayan nan sun yi matuƙar kyau da karɓan jikin Karima fiye da ma zaton mai zato, saboda yadda suke da kyau a jikinta. Sai kawai ta ga ta ninka hakan ma a jikin Karima fiye da ma jikin Sumayya, domin ta fitar da baiwa da kyan halittar da Allah ya mata. Ta nannaɗe gashinta, ta cusa cikin ɗaurin ɗan kwalin nan, ta warware mayafinta, ta rufe tun daga kafaɗanta, ta feshe jikinta da uban turaruka masu daɗin ƙamshi, wadda abin da bata taɓa yi ba tun tana gidan Abba. Yalwatu da take tsaye a bayanta ta rangaɗa guda, "Amarya, kin sha ƙamshi, kai tabarakallah, masha Allah."
Samu in gama na biyu, gama na uku, wannan shi turo 3,000 ta, wancan ma 3,000 ta, shida. Kuma kin ga ta ce za ta haɗa ni da masu kwamfuta har mutum. Haba nya. A gaskiya ne, duk wanda ma aka ce ya haɗa lamari da mata dole zai gaba. Gashi nan kin sa ni sai shirme nake wani ina littafi. Kai, ku yi haƙuri da Allah. Humaira ne da ta sani a gaba da wani lissafi lissafi har nema na manta da me nake yi, na je nake ta wani maganan da ba shi ba. Yarinya gaba ɗaya sai fitina.
Ai ba zan bari ba.
To shi kenan, kai haƙuri mu ƙarisa sauran abin da ya rage a cikin littafin Bagidajiya, littafi na huɗu. Kun dai zai ta yanzu ma inda take ta surutu. Ku yi haƙuri, ba laifina ba ne. Laifinta ne. Ta zo tana ta min wani lissafi, a'a kuɗin kitso, kuɗin waye, kuɗin waye. Gashi ni kuma ban ma san ya da ai ba. Ka mata, mata da ƙaƙale ƙaƙalen banza, duk yanda za su yi su cuce ka sai sun yi. Don haka nake cewa ku yi haƙuri, bari in sallame ta da wannan lissafin kuɗin da take min. In ba haka ba ni ma shirme zai kama ni na yi ta lissafin 3,000 3,000 kamar yadda ta kama min lissafi a nan. Don haka kuɗin bani lokaci kaɗan sai in dawo in zo in ƙariso labarin Bagidajiya. Wannan takaitacce kenan. To barkanmu da dawowa, alhamdulillah. Allah dai ya taimake ni dai na rabu da Humaira ƙalau, amma ba da 3,000 3,000 da ta yi kiran ba. Madadin shidan dai ukun ne ya raba mu. Kai kai kai, gaskiya an yashe ni da yawa. A ci gaba da labarinmu na littafin Bagidajiya, littafi na huɗu, babi na ƙarshe kuwa muna nan da yanzu za mu shiga shafin ƙarshe kwata-kwata a littafin, inda za mu kawo ƙarshen na huɗu. Sai dai a yi haƙuri mu haɗu a littafi na biyar, wadda shi ma tare suke, littafin da Maman Amatullah ta ɗauki nauyinsa saboda isar da shi ga masoya domin su fahimci wasu abubuwa a rayuwa, ko kuma in ce mu fahimta. Littafin Bagidajiya kenan. A gefe guda kuwa, Khalil shine kawai abin da kalaman Yalwatu suka tuno mata da shi a matsayin angonta. Jikinta ya yi mugun sanyi sosai, ta dinga yin komai nata a slow motion. Ta yi sallama da mutanen gida inda suka yi mata rakiya zuwa ƙofar gidan mai gari. Ta tarar da mutane sun gama shiga, ita kaɗai kawai ake jira, don haka ta shige gidan mai gari suka yi sallama da matansa. Tuni dama an gama zuba mata kayanta a mota, ta shiga ta ja motar ta rufe. Yadda ta gama daurewar zuciyarta, ta gama karaya. Tana kallon yadda mutanen gari tare da yan uwa suka zagaye mota, ta dinga ji tamkar tana musu kallon ƙarshe ne a rayuwa. Ta kifa kanta a cikin cinyoyinta, kuka take yi sosai. Laure ne da take tsaye bakin ƙofa ta dinga share ƙwalla ita ma haka. Motar ta soma tafiya, Karima ta dinga ɗaga idanunta tana musu kallo, tana ɗaga musu hannu, ita ma ta dinga musu kallo har suka ɓace. Allah buwaye gagara misali, wato kowane lamari akwai sanadinsa. Wato tsawon rayuwarta bata taɓa tsammani za ta shiga cikin wannan garin ba, za ta bar shi. Gashi kuma ta shiga cikin wani gari, wani sanadi ne ya sa na saba da jama'a da dama, haka zalika sun nuna mini ƙauna da karamci. Babu abin da zan ce da Allah sai dai godiya domin zuwan wannan lamari a cikin sauƙi. Alhaji Kabir Baba Doctor ne ya ce yadda suka nuna mana karamci da abubuwa da dama, na ji daɗi, musamman ma mai gari. Lamarin yan uwan yarinyar nan kuma akwai ban mamaki a cikinsa. Direba Manu ya dariya ce, ai baka ga komai ba Baba Doctor. Farkon zuwan mu garin nan mun sha kallo, ban ma taɓa ganin mutane masu baƙin ciki da ƙyashi irin wannan ba. Ko rashin sani ne oho, wai a ce ku yi rashin rai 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 fa guda na ɗan uwanku ya mutu, amma ko ƙwalla babu wanda ya nuna damuwansa. Karima na jin su ta gyara zamanta, ta mayar da kanta jikin kujera tana jin hirar nasu wadda yawanci a kanta suke. Daga ƙarshe bacci ya ɗauke ta. Tafiya suka yi mai tsawo, ko tsayawa babu bare wani abu, sai dai lokacin sallah ko cin abinci. Ƙarfe 6 daidai suka iso garin Kanon Dabo, suka fara sauke Baba Doctor a gidansa da ke Gwammaja, sannan suka ɗauki hanya har zuwa gidan. Yawancin maganganun Abba akan jaddadawa Karimatu matsayinta na amana da take hannunsa ne, tare da nuna mata cewar aurensu da Khalil alkhairi ne a gurinsa da kuma su ɗin, domin cimma manufarsa da za ta sada su da ci gaba da rayuwa, tare da ƙoƙarinsa na sauke nauyin amanarta da ya ɗauka ta hanyar inganta mata rayuwarta. Saboda haka ne yana buƙatar ta ɓoye masa duk wasu damuwar da yake damunta, ta sauke nauyin da yake kanta, shi ma ya samu damar sauke nasa. Karima ne ta yi shiru, ƙasan zuciyarta na girmama matsayin Abba da yadda ya ɗora ta da kuma matsayin da ya kai ta. Abba ya ɗora da cewa, Karima, na san kina da haƙuri, to don Allah ki ƙara akan wanda kike da shi, ki ɗauke idanunki akan duk abin da kika ga zai zame miki wani abu a gidan nan mai wucewa ne, babu abin da ba zai wuce ba sai sarautar Allah shine kaɗai madawwami. Khalil ya yi mugun dacewa da ke, yana da kuma kyawawan ɗabi'u, da sannu zaki yi farin ciki, zaki gane manufar haɗin da na yi muku. Motan ta rage gudu a hankali da ta silalo bakin gate ɗin gidan, inda direba Manu ya yi hon, mai gadi ya taso da sauri ya buɗe ya yi musu barka da zuwa. Kalaman Abba ne suka ratsa zuciyarta tare da ƙarfafa mata gwiwa, har ma ta samu sauƙin fargaba da kuma ƙarfin gwiwa da ta sake tambayar kanta da shigowa garin Kano da ƙafar dama. Gaba ɗaya suka fito, mai gadi tare da Manu direba suke yi ƙoƙarin fito da kaya. In Karima ta sunkuya ta ɗauki ‘yar ƙaramar jakan da ta zuba kayanta, tana ɗagowa ta hango shi ya nufo gurin da suke. Yana sanye da farar jallabiya da tarbi a hannunsa, da alamar dai masallaci za shi. Abba ya ce, "Welcome." Ya faɗi haka yana kallon Abba da murmushi a fuskansa. Abba ya miƙa masa hannu suka yi musabaha kamar abokai, sannan ya ja shi jikin shi suka rungume juna, yana ɗan bubbuga kafaɗar shi alamar rarrashi, shi ma yana murmushi. Ya ɗago ido suka haɗa ido da ita, ya watsa mata wani uban harara wadda ya haddasa ma jikinta ya fara rawa. Ta matso sosai jikin motar ta dafe saboda jin gaba kamar za ta faɗi domin samun ƙwarin jiki. Ɗaya hannun nata kuwa ta sake ƙanƙame jikinta. Abba ya juyo inda take ce, "Khalil, ka karɓi jakar hannun matarka." Khalil ya matso dab da ita, kanta na ƙasa inda ba za ta iya sanin kallon da yake mata ba, sai kawai ta tsinci muryarsa na cewa, "Karima, babu magana ne ko gajiya ce ta sa haka?" Nan take wuta ya ɗauke ma ƙwaƙwalwarta domin tsananin shiga ruɗani. Shin Khalil ne kuwa?
Yake mata magana ko kuma kunnenta ne bai ji daidai ba? To ni ma kaina ban isa in ce wani abu ba, amma dai na tabbata shi ke miki magana. Bata gama watsakewa ba, cikin mamaki ya sake mata wani magana ta wani siga, "Kawo jakan na riƙe miki mana matata." Ya sa hannu ya karɓi jakar hannunta, "Mu je ko?" Suka jera suna tafiya, ta dinga ji tamkar mutum mutumi saboda mamaki. Abba yana tsaye a bayansu yana kallon su suka shige, yana gaisawa da jama'ar da suke masa sannu da zuwa. Yayi murmushi yana jin ganin zai cimma burin nasarar na samun amincewar Khalil ɗin. Ta sunkuyar da kanta. Tun san da ya karɓi jakar hannunta bai sake mata wata magana ba, haka take bin shi. Tafiya suke yi tana ta sake-sake da yawa a cikin zuciyarta har suka hauro sama tare. A ƙofar falo miƙa mata jakar suna ta shige shiga ita shiga ciki. Na ji an tada sallah. Ta karɓi jaka ta yi sallama. Sumayya ne ta taso ta daka tsalle daga kan kujera ta faɗo jikinta tana murna. Jin takun tahowar Abba ne yasa ta sakin Karima ta fita da sauri ta wurin Abba. Karima ta yi murmushi, bata taɓa mamakin haka ba, bata yi mamakin Karima za ta yi murnan ganin ta ba, tunda ta san ko ta ƙi ko ta so dai sun yi shakuwa na ban mamaki, domin duk ranar da ta wuni bata ganta ba ko ta kwana to bata ganta ba, to haka lokacin da ta kwanta ciwo ma ta shiga damuwa ba kaɗan ba. Kishin da ke ranta ne sam ba ta son ganin Abba na nuna kulawarsa akan Karima, damuwanta kenan, ko kuma Karima ta yi wani abu da zai nuna matsayinsu da Karima ɗaya ne, ko yadda Abba yake cewa sun zama ɗaya. Abin da baya mata daɗi kenan. Karima tana tsaye a bakin ƙofar Hajiya Yabi, sai dai fargaba ta hana ta shiga ɗakin ɗin har lokacin da kalaman da ta yi mata a ranar suka sake dawowa a ƙwaƙwalwarta, wadda abubuwan da suka faru suna nuni da cewa bata ji abin da ta faɗa mata ba kenan, tunda bata mishi maganar aurensu da Khalil ba, sai ma aurensa da aka ɗauro da ita, wadda hakan zai nuna kamar tana so ta yi jayayya da Hajiya Yabi kenan. Abin da ya darsu a zuciyarta kenan. Turo kofan da aka yi daidai da bugun kirjinta da ƙarfi, wadda ya sa ta yi mugun razana da firgita ta ja da baya. Hajiya Yabi ne ta fito fuskanta da murmushi. "Karima, saukar yaushe?" Ta ɓoye damuwarta ta yi ajiyar zuciya ta yi murmushi wadda zai subuce mata a dole. "Yanzu muka shigo," tare da durƙusawa har ƙasa. "Ina yini, Hajiya Yabi?" Har da ɗan dafa kafaɗarta ta ɗago da ita ta ce, "A'a, tashi tashi ‘'yata. To ya kika baro mutanen gidan?" "Lafiya lau, sun ce a gaishe ku." Ina amsawa. Hajiya Yabi ta bi gefenta ta shige, ita kuma Karima ta bi ta da kallon mamaki. To menene ya sauya halayyar mutanen gidan nan lokaci kankani? Allah buwaye gagara misali. Wani ɓangare na zuciyarta ne yake bata amsa. Tana ta tunani, ta kudunduni duk wannan tunani da zarge-zargen ta watsar. Ta nufi ɗakin su zuciyarta cike da hamdala ga Allah wahidun ahadus samadu. Cikin farin ciki da walwala Hajiya Yabi ta tari mai gidanta da murmushi, ta zuciyarsa ta gamsu da adon da ta yi domin ɗokinsa ne kawai don shi aka yi. Ta zauna a gefen shi, cikin tattausan kalamai take tambayar sa ya hanya da jama'ar da ya baro. Abba ya shafi saƙon da ya shafa sankon da ke tsakiyar kansa. "Komai lafiya Yabi, sai dai akwai labari, domin tafiyar mu tana cike da ɗimbin mamaki da kuma ɗimbin nasara." Hajiya Yabi ta gyara zama. "Mun gode wa Allah. To me labari? Ba ni na sha, tun da dai na ga yadda kake bakin nan naka akwai labari." "Haka ne Hajiya Yabi, fargabar da muke nan ba kaɗan ba." Duk fargaban da ke cikin ransa game da Hajiya Yabi komai, sai dai yana tunani yadda zai gaya mata komai na ɗaurin auren Khalil ne da ya mata. Haka ya ƙarfafa masa gwiwa inda ya ce an gama da komai, an ɗaura auren su gaba ɗaya, aka gama komai. Wani irin abu ne ya sauko tun daga tsakiyar kanta har zuwa tafin kafanta. Abba ya gingima mata wani abu mai uban nauyi, haka ta ji. Ta gimtsa fiska, nan da nan walwala, farin ciki, nutsuwa, annishuwan fiskanta ya wuce. Abba ne yake bata labarin abubuwan da suka gudana. Daga ƙarshe ya ɗora da cewa komai fa muƙaddari ne daga Allah, haka Allah ya nufa, lokacin kenan na ɗaurin aure, saboda haka babu fashi, shi yasa aka ɗaura. Hajiya Yabi ta ce, "Haka ne Alhaji, to Allah ya tabbatar da alkhairin da yake ciki, sai dai ina so a haɗa da bikin a yi gaba ɗaya." Alhaji ya ce, "Bikin wa kuma?" To ni ma ina son haka, amma komai haka Allah ya nufa, tun daga ba ya sai su ci gaba da karatu har zuwa lokacin da zai gama duk shirye-shiryensa sai ta tare ko. Hajiya Yabi ta riƙe baki. "Oh ni Binta, Alhaji ya kake so ka mini katsalandan ne? Ashe shi Khalil ɗin dama yana son yarinyar ne, shi yasa da kai magana yayi mukus da bakin shi. Bayan tafiyarka Sumayya ta tsegumta mini, domin na tabbatar na da na yi kiransa da kaina domin in ji sai ya kama min kame kame. Ƙarshe dai maganar Sumayya ta tabbata."
Inda ta ƙare maganarta tana dariya, Abba ya dinga jin daɗi har ransa. Tabbas Khalil ya sa zuciyarsa a farin ciki. A falo aka shimfiɗa ƙatuwar leda inda aka ci abinci a saman kafet, aka jera komai. Bayan sun gama, Khalil ya sallama ya zauna gefen Abba, inda Abba ya ce, "Khalil, yau fa ango kake, domin an ɗauro aurenka da Karima." Wani irin abu da ya ji ne mai kama da juwa ne ko hajijiya ne ke neman ɗibansa. Suna haɗa ido da Hajiya ya bi, ya yi saurin daidaita nutsuwarsa, ya kasa cewa komai banda kansa da ya sun koyar ƙasa. Nasiha Abba ya masa ba kaɗan baya mugun kashe masa jiki, tamkar zai yi kuka. Jikinsa ya sanye sosai, nauyin da ke kansa ba kaɗan ba. Duk da dai yanzu ba tare za ku kasance da ita ba har sai ka dawo daga kos ɗin da za ka tafi, lokacin kuma zai daidai da kammala ginin gidanka, kaga sai a yi biki ga baki ɗaya. Daga nan sun yi sallama ita da Sumayya. Sumayya ce a gaba suka shigo, ita na bin bayanta. Suka shigo sun ɗago ita suke kallo. Lokaci ɗaya kunya ta baibaye ta, ta dinga wani irin tafiya na kasala. Abba ya nuna mata kusa da Khalil ta zauna saboda mijinta ne a yanzu. Alhamdulillah, duka duka a nan na kawo ƙarshen littafin Bagidajiya, littafi na huɗu. Sai dai ku yi haƙuri mu haɗu a littafi na biyar, wadda shi ma tare suke, ko kuma in ce yana zuwa ba da jimawa ba. Ku nema kawai ku sha labari. Bagidajiya, wadda Maman Amatullah ta ɗauki nauyinsa, ni ko ɗan Hamza na karanto muku shi saboda faɗakarwa, tunatarwa, ilmantarwa, wa'azantarwa da dai sauransu. Nake cewa a huta lafiya, sai mun haɗu a littafi na biyar, wadda shi ma tare suke da ɗan uwan nasu. A huta lafiya, fatan alkhairi.